أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci. Kuna tare da wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shirin Hasken Shari'a. Kamar yadda kuka sani, muna tare da malam yana wanda yake mana bayani dangane da shubha ɗin da ake kawowa na abin da ya shafi Al'imam Hussein alaihi salam ko shahada ɗin Al'imam Hussein alaihi salam, cewa ya kai kanshi ga halaka ne, wanda malam ya kawo mana bayanai bahasosi sosai akan haka, wanda yake nuna ba haka bane ba. To ba tare da bata lokaci ba, zan tafi zuwa ga malam domin muna tare da shi domin ya ci gaba da mana bayani. Allah shiga ta malam, muna muku barka da zuwa.
Barka da wannan lokaci.
Na'am. To gafarta malam, kamar dai yanda a baya kun yi mana bayanai sosai, kun kawo dalilai wanda suke abin nan wargaza wannan shubhar da ake kawowa ko da ake jefawa a cikin al'umma, cewa ai shi Al'imam Hussein alaihi salam wannan abin da ya na shahada da abin da ya shafi kare addini, cewa ma shi ya ɗauki kan shi kai ga halaka. To kun yi mana bayanai sosai, wanda kuma har yanzu za mu so ku ɗora mana daga inda aka tsaya.
Na'am, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jaddada ta'aziyyarmu musamman a irin wannan rana da muka kawo a cikin ta ranar Tasu'a, kuma gashi an karato Ashura, yani rana ta 9 ga watan Muharram da 10, wanda ita ce ranar da Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada. Saboda kenan muna cikin ranaku sosai na ta'aziyya, ranaku na juyayi, na tunawa da Imam Hussein alaihi salam. Wannan lokuta duka na tunawa da Imam Hussein alaihi salam, a tuna da irin wannan gudunmuwa da ya bayar, wannan irin jihadi da ya yi domin ya rayar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya ga cewa wannan addini ɗin da kakansa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta ƙoƙari wajen isar da shi ya wanzu, ya ba da ran shi domin wanzuwar wannan addinin. Kuma babu wanda suka fi dacewa sosai su irin wannan aiki sai irin su Imam Hussein alaihi salam, sai kuma waɗanda suka yarda, ko da ba musulunci suke ba kuma ba shi'anci suke ba. To wanda suka yarda wannan tafarki, suka fahimci wannan tafarki, suka gamsu da shi, suka fahimci irin wannan koyarwa wadda Imam Hussein alaihi salam ya gabatar, to tabbas daga su ne suke iya su yi irin wannan aiki, irin wanda Imam Hussein alaihi salam ya yi, wanda aiki ne na neman 'yanci, aiki ne na rayar da insaniya duk inda ɗan adam yake. Wannan aiki da Imam Hussein alaihi salam ya yi rayar da wannan insaniyan ne.
Da kare raunana da
Na'am, da kare raunana duk inda suke, su san cewa akwai wanda yake tare da su. Akwai kuma in aka samu duk al'ummar da aka samu akwai masu koyi da Imam Hussein, to zaka cewa mazlumai, raunana, masu rauni waɗanda ake zalunta, zaka cewa suna da wanda suke iya su dogara da su, suna da mutanen da za su iya Su raɓu da su, su nema musu 'yanci, su samu aminci a wurinsu. Amma idan ya zama babu irinsu Imam Hussein alaihi salam, ba masu koyi da Imam Hussein alaihi salam, za ga mazlumai bayan Allah raunana waɗanda ba su da ƙarfi za su rasa jigo, su rasa wanda za su iya rabuwa da shi sai Allah fakat subhanahu wa ta'ala. To saboda haka kenan ana buƙatar ire-irensu a kowane zamani, shi yasa ake tunawa da Imam Hussein alaihi salam. Wannan tunawar da ake da shi ba wai banza ba. Ana son a kowane lokaci in ya zamo akwai Yazid, to ya zamo akwai Imam Hussein alaihi salam. Ma'ana in ya zamo akwai, dan ba yiwuwa ne ma ka samu zamani ba irin su Yazid.
Ma'ana gafta malam, kada mutum ya kalle shi irin waɗannan zamammakin da ake na tunawa da shahadan al-Imam Hussein alaihi salam da abubuwan da suka faru a matsayin kawai a taru ne kawai a yi kuka, a kalli abu a wuce, ba wai iya nan kawai ya tsaya ba ko?
A tuna da shi. A'a, a'a.
Na'am.
Ko alama makaranta ce wadda a kowane lokaci har ƙarshen duniya tana aiki.
Na'am.
Tunda wanda ya fara asasa wannan makarantai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi asasa ta.
Sallallahu alaihi wa Na'am.
Malaman da ya kafa, manya-manyan malaman da ya kafa a cikin wannan makarantai ta wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala su ne a'imma alaihi wasalam.
Na'am.
To a ƙarƙashin su akwai masu koyi da su.
Na'am.
To shi yasa ake son a kowane zamani a iya sanin irin wannan tafarkin, wannan makarantai ta ma'aiki da Ahlul Bait alaihi wasalam, domin idan ba a santa ba to zai zama su waɗancan tun da su duk yadda aka yi sai ka same su, shaiɗan yana tare da su, shaiɗan yana koya musu zalunci, shi ne shugabansu wajen koyar da su, yana musu wahayi akan su koyi zalunci. Saboda san duniya wani abu ne wanda ɗan adam kamar an halicce shi ne, za ga cewa in dai bai samu tarbiyya irin wadda ta kare shi ba, za ga yana bin wannan duniya din. To wurin rububi wannan bin wannan duniya sai kaga ana samun waɗanda suka fi ƙarfi su zalunci waɗanda ba su da ƙarfi. To daga nan ne zalunci yake kafuwa. To su azzalumai tunda dai babu shakka a kowane zamani sai an yi su, to kaga kenan ana da buƙatar
Waɗanda za su ma za su tsaya a su fuskance su, su hana su wannan yin zaluncin, su kare kansu kuma su kare raunanan mutane.
su fuskanci waɗannan azzaluman, su kare raunana, kuma su kare babban aiki shine su kare addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Addinin Musulunci. Na'am.
Dole sai ana buƙatar ire-iren su wanda idan aka yi kuskure sai fito su ce wannan kuskure ne, idan aka yi daidai su ce wannan daidai ne, a ci gaba da umarni da yin daidai, a ci gaba da hani akan mummuna.
Na'am. Na'am.
Dole sai ana da irinsu. Shi yasa wannan makarantai kullum ana buƙatar a karantar da ita, kullum a kowane lokaci. Saboda in ba haka ba zai zama kenan duniya ta durƙushe sai zalunci kawai. Kaga kawai in zalunci ya zama shi kaɗai ne a cikin doron ƙasa, to shi kenan wawaila. Ba wanda zai lumfasa ya ji daɗi in ba su azzaluman ba, ba wanda zai shiga cikin aminci in ba su ba. Kaga wannan abin da suke cewa babu duniya kenan, duniya ta lalace kenan in ya zama sai fasadi kaɗai. Saboda haka kenan wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam a kowane lokaci ana karantar da ita, ba wai kawai sai na Imam Hussein alaihi salam ba. Wannan shi ma mutane su lura. Makaranta kamar da muka faɗa, malamanta waɗanda aka sa su zama wasiyye a cikin wannan makarantar su ne Ahlul Bait alaihi salam dukansu.
Na'am.
To saboda haka kenan ba wai sai makarantar Imam Hussein alaihi salam kaɗai ya kamata mu koya ba. Mu koyi dukkanin a'imma yaya suka kasance, ya suka bar mamu na koyarwa. Saboda haka wannan shubha ɗin da ake zuwa da ita muke ƙara tantance lalle ba ta samun wuri ga Imam.
Na'am.
Ba ita ba, kamar da muka karanta a cikin Ruhul Ma'ani, hatta wani wanda ya yi irin wannan aikin, Abu Ayyub al-Ansari, me ya ce?
Ya ce a kansa aka saukar da wannan aya ɗin.
Ya ce, kuskure kuke da kuke ce ma wannan bawan Allah ya afka kansa cikin tahaluka, cikin halaka, kamar yadda muka gani a cikin Ruhul Ma'ani.
Cikin halaka.
A nan ne muka tsaya inda muna buƙatar mu ƙara ɗauko wani abu a cikin wannan littafi na Ruhul Ma'ani na Al'allama ko mu ce Abdullahi Al'alusi.
Na'am. Na'am.
Wannan littafi da muka karanta a ranar da ta gabata ya nuna mamu cewa ba ma Imam Hussein alaihi salam ba, duk waɗanda suka yi irin wannan aikin da suka yi irin na Imam Hussein alaihi salam daidai ne suka yi.
Na'am. Na'am.
Akasin hakan ne shine ke nuna cewa mutum ya afka kansa cikin halaka.
Cikin halaka.
Kamar akasin kamar yaya?
Mutumin da zai yi zaman shi ya ƙi tafiya jihadi, ya ƙi tafiya kare addinin Allah. Wannan mi sunan shi?
Jefa kai cikin halaka.
Jefa kai cikin halaka. Ko kuma wanda ana neman a taimaka ma addinin Allah. Mu ɗauka cewa ko mu a yanzu ana buƙatar makaranta a wani wuri, amma mutum ya ƙi ba da kuɗi ya taimaka a gina makaranta domin a rayar da ilimi, a kore ma yara da matasa jahilci, sai ya ƙi ba da wannan taimako ɗin. Kaga wannan ya afka ma kansa, saboda dukiyar da aka bashi, shi yana aza an bashi ne kawai domin ya ci, domin ya ta fantaka ma da ita, ya abin da yake so cikin rayuwar shi. Alhali an baka ita ne, na'am, ka biya buƙatunka na yau da kullum, sannan kuma ka yi ma addini, ma'ana ka gina rayuwarka ta gobe, ka gina lahirarka. Ya za ka gina lahirarka? Sai ta wannan hanya.
Ma'ana ainihin tabbatattar rayuwa wadda kamar yadda ya zo a littafin Allah cewa can ne ainihin rayuwar take.
Yawwa, can ne rayuwar ta haƙiƙa take, can ne rayuwar wadda mai wanzuwa take, wannan gushewa take yi. Kenan in kana da hankali, kai wanda aka ba wannan dukiya, me za ka yi? Za ka fitar da wani ɓangare ka bai wa Allah shi, ka sa shi a cikin hanyar Allah. To ƙin yin haka nan afka kai ne cikin me? Cikin halaka.
Na'am.
Haka nan abin da ya shafi jihadi da sauransu, duk abin da ya shafi aiki na Allah subhanahu wataala, ka fitar da dukiya ka bayar, to ka guje ma faɗawa cikin halaka. Ƙin yin haka nan ka afkawa kanka ne cikin halaka. Kamar yadda muka gani a cikin Ruhul Ma'ani, ya bayyana mamu tafsirin wannan aya ɗin wadda ake rikici a kanta, ake rigima a kanta.
Na'am.
Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka.
Ilatta. Na'am.
Aya ta 195, wadda a kanta ne ake ganin kamar aikin da su Imam Hussein alaihi salam suka yi, jefa kai ne cikin halaka.
Cewa jefa kai cikin halaka ne.
Alhali a nan muna koyan babban karatu na cewa ga yadda ya kamata ka zamo kana yin ayyukanka, rayuwarka. Idan ya zamo ka ba da ranka, shine khulasa ma a can muka faɗa cewa in ya zamo ka ba da ranka,
Na'am.
a madadin wannan ran da ka bayar akwai fa'ida da amfanin da za ka samu a lahira. Tunda dai ka riga ka ba da ranka, a lahira akwai abin da za ka samu.
Na'am.
Sannan baya ga haka, waɗanda ka bari a duniya akwai abin da za su samu na amfanin ran nan da ka bayar naka. Kaga kenan wannan ribar da za ka samu shi ke nuna cewa baka auka kanka cikin halaka ba.
Halaka. Na'am.
Amma da zai zamo ka ba da ranka hakanan kawai ga wani abu wanda bai da wani amfani, kai ba zai amfane ka ba a lahira, sannan waɗanda za ka bari ba zai amfane su ba,
Na'am. Na'am. Na'am.
sai dai ma a zanki cewa maganin shi kenan. Kaga wannan kenan ya afka kai ne cikin halaka.
Na'am.
To a taƙaice zuwa nan wurin mun fahimci wanda suke zuwa da wagga shubhai ba su ma san ma'anar ayar ba. Shi yasa Abu Ayyub al-Ansari tun wancan lokacin da irin wannan tunanin ya zo mutane yake faɗa musu ainihin ayar ga ma'anarsa, ga dalilin saukar.
Ga dalilin saukarta, ga akan suwa ta sauka.
Yawwa, har ma ya sanar da mu me yake cewa, yake cewa mun kasance muna tunanin cewa tunda addinin Allah subhanahu wataala ya samu ɗaukaka, yana da kuma masu taimakawa su ba da dukiya a yi jihadi, to mu me za mu yi?
Su he su kula da kansu kawai, su ci gaba da yaɗa dukiyoyinsu da sauransu, su zauna a gida ba sai sun fita jihadi ba, kawai su fuskanci abin da ya shafi yaɗa dukiyoyinsu da sauransu.
Su koma su kula da kansu, Na'am, su ci gaba da kasuwanci da sana'a da sauransu dai su ɗaukaka dukiyarsu, kuma su yi zaman su ba su tafiya jihadi. Wannan zai sa rayukansu za a daina zubar da jininsu. To wannan ma'anar, ko kuma ce wannan littafi da muka ɗauko na Ruhul Ma'ani, a cikin ishara da ya yi na wannan rawin wanda ake ce ma Baban Umran,
Na'am. Na'am, za mu so a haska mana littafi ɗin sai zama kuma mu ga.
mu ƙara ganin wannan littafin gashi na Ruhul Ma'ani, Ruhul Ma'ani na Al'alusi. A cikin wannan littafin gashi inda muka karanta ranar da ta gabata, an samo daga an Abi Umran wanda ya ga mu cewa gashi nan sun kasance a Constantiniya, fa kharaja saffun azimun.
Na'am. Na'am.
Wannan maqta din muna karanta shi saboda mu ƙara ɗaukar wani dalili, wata hujja ƙaƙƙarfa wadda take ƙara nuna mamu cewa Irin aikin da su Imam Hussein alaihi salam suka yi shi ne ake buƙata, kuma shi ake son a ci gaba da koya.
Na'am.
A ci gaba da koyan irin shi. Duk da cewa kamar da muka ishara da wata ishara mai muhimmanci da sanin lokacin da ya kamata a yi shi. Dan ba kowane lokaci, kamar yadda muka san magana ma fa.
Na'am.
Kun san magana ana faɗin ta ne a inda ya dace.
Na'am.
A inda bai dace ba wani lokacin in ka faɗi wata maganar za ta jawo wata musiba, wani tashin hankali, wani hargitsi.
Na'am.
Amma idan ka faɗe ta a inda ake buƙatar ta, a lokacin da ake buƙatar ta, sai ka samu cewa ta amfanar da mutane.
Na'am.
Tana iya ceton mutane, magana kalma.
Na'am.
To ina ga aiki, ina ga aiki, ina ga ba da rai.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ba da rai ana son a bayar da shi ne lokacin da zai ba da fa'ida, lokacin da zai kawo rayuwar da ake son a kawo.
Na'am.
Kamar da muka faɗa, lokacin da zai tseratar da mutane daga jahilcin da suke ciki, lokacin da zai tseratar da mutane daga ɗimuwa da ɓacewar da suke a kanta.
Kamar yadda kuka karanta mana cewa Imam yana faɗin cewa na'am, domin ya farkar da mutane daga jahilcin da suke ciki da kuma
A cikin ziyara wanda muka gani. Na'am. Daga jahilci, saboda haɗarin jahilcin
ɗimuwar da suke ciki a cikin ɓata.
a cikin ɓata. To kun ga yanzu idan muka dawo cikin wannan littafin na Ruhul Ma'ani da ya kawo wannan da yake cewa fa kharaja saffan azimun min ar-Rum, sai wani saffi, wata runduna ta Rum ta tinkari musulmi.
Na'am.
Fahamala rajulun min al-muslimin hatta dakhala fihim, sai faqala an-nasu alqa bi yadayhi ila tahluka. Lokacin da su wannan ɓangaren na musulmi suka hango wannan ɓangaren rundunai ta mutanen Rum, sai ya fada a ciki.
Na'am.
Sai mutane suna cewa tunda an kashe shi ya jefa kanshi cikin halaka. To wannan maqta din sai yake tuna mamu, ya kamata ya tuna mamu wata waƙi'a wadda ta faru, wani yaƙi wanda ake ce ma yaƙin Mu'ta.
Na'am.
Yaƙin Mu'ta wanda gari ne na Mu'ta, shi yasa ka sami yaƙin Mu'ta. A nan ne wannan waƙi'a ta faru, wanda wannan waƙi'ar ta yi kama sosai da irin waƙi'ar Karbala.
Na'am. Na'am.
Ita kuma a zamanin ma'aiki aka yi ta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
A zamanin ma'aiki wannan waƙi'a ta faru. Amma a wannan lokacin an tura musulmi ne su je su yaƙi mutanen Rome, saboda akwai wani sahabi wanda aka kashe ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya tura shi saƙo ne ya je ya kai wajen sarkin Rome, ko kuma suka ce wajen sarkin Busra ne.
Alaihi wa sallam. Na'am.
An tura shi dai sai aka kashe shi. To da aka kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu labarin haka. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauki mataki sai tura sahabbai. Sahabban da ya tura 3,000. Mu ji da ke wannan adadin 3,000. Kamar yadda idan muka koma tarihin shi kuma Imam Hussein alaihi salam a Karbala, su ba su wuce mutane 72 ba, ko kuma suna cewa 72 da wani ɗan kai. Ba su da yawa.
Na'am.
Suna cewa ƙasa ga 80.
Na'am.
Adadin da ka faɗe shi iyaka, ka ce ƙasa ga 80.
Ƙasa da 80.
Su kuma waɗancan ɓangaren sun wuce 3,000 zuwa 4,000. Ka duba wannan adadin mutum 80, mu ɗauka cewa ma 80 ne da mutum 4,000 su zo su yaƙi waɗannan. Waɗanda kuma su daga cikinsu ba wai shirin yaƙi ne da su ba. Sun zo ne tafiyarsu zuwa ina? Zuwa Kufa.
Zuwa Kufa. Na'am.
Su kuma waɗancan a cikin wancan yaƙin,
Sun shiryo ne dama. Su wa'ancan sun shiryo ne daga shi wanda yake jagorantar a birnin kenan a wannan lokaci ɗin da sunan cewa shi khalifa ne, ma'ana da dukkan ƙarfi na gwamnati za a ci ta hanyar makaman yaƙi da dukkan abin da ake buƙata da kuma tara runduna, duk wani shiri da ake buƙata na yaƙi suna tare da shi.
Sosai an ba su shiri, an ba su wannan shirin. An ba su wannan shirin kamar yadda za mu karanta a cikin littattafai, musamman littattafai na Ahlus Sunna, wanda muna kyautata zaton asalin shubuhar da take fitowa in ma ta kasance wurin Ahlus Sunna ko kuma kamar da muka faɗa wurin maƙiya.
Na'am.
Dan idan ɓangaren Shi'a ne baka samu wannan tunanin cewa wai Imam Hussein alaihi salam ya afka kansa cikin halaka.
Na'am.
Daman shubuha in ma tana samun asali ne daga wasu Na ɓangare na Ahlus sunna.
Tunda kamar yadda kuka faɗa wasu malam, akwai waɗanda a yanzu haka irin wannan zaman da muke yi na Ashura da raya al'amarin Imam Hussein da tuna abin da ya faru.
Na'am.
Irin wannan akwai waɗanda su ma Ahlus sunna ne kuma suna yin irin wannan zaman.
Sosai.
Don haka wannan ta'abirin naku ya kyau sosai cewa wasu ne hatta na cikin Ahlus sunnan wasu ne, ba wai duka ba ne ba.
Wasu daga cikin sosai. Ba wai duka Ahlus sunna ba ne sosai. Akwai wanda yanzu haka magana da muke yi suna kaddara ranar Ashura. Wasu daga cikinsu ba masu azumtatta, sai dai su kama baki kamar yadda ya kamata a yi. Wasu daga cikinsu. Wasu kuma za su ɗauke ta a rana ce wasu ababe sun faru, saboda haka nan bari su azumce ta, kamar yadda suke ɗauka suke rabuwa da wata riwaya su ce ai ma'aiki ya yi umarni da ai wannan azumi. Za ka same su suna kamewa ne don sun san rana ce ta baƙin ciki.
Na'am.
Rana kuma baƙin ciki ba azumi ake yi ba, ranakun farin ciki ake yin azumi a cikinsu.
Na'am.
Shi yasa zaka samu cewa wasu daga cikin Ahlus sunna sun san abin da ya faru, kuma sun san ko da wani abu ya faru ban da wannan waƙi'a, to tun da dai ya tabbata mu a cikin al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kashe shi kan ma'aiki, to wannan waƙi'ar da ta faru ta shafe mana dukkan komai. Yanzu ta zama mu rana ta baƙin ciki domin nuna soyayyar mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu alaihi wa sallam.
Saboda mun karanta cikin bahasoci da suka gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuka ya zamo yana yi, bai iya ma kame kansa tun lokacin da aka bashi wannan ƙasar ta Karbala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai daina kuka ba. Yana ganin Imam Hussein alaihi salam kuma yana tuna da wannan labarin da aka bashi, zai ɗauki kuka. Kai ko mulmushi ya ga Imam Hussein alaihi salam yana yi, kuka yake yi. Daɗa banantana ya ga Imam Hussein alaihi salam yana kuka. To kaga kenan tun da dai mu a zamanin mu, zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wannan waƙiya ta faru, to mu tabbata ga yadda ya kamata mu yi.
Alaihi wa sallam.
Mu zamo muna taya ma'aiki juyayen abin da ya faru, ba wai mu ɗauka cewa rana ce ta farin ciki ko murna ba. Ala ayi hal, mu karanta a cikin wannan littafin na Asadul Ghaba don mu ga wannan misalin da muke son mu bayar game da abin da ya shahi wannan waƙi'a ta Mu'ta, wadda ta kasance musulmi sun zamo a wannan lokacin adadinsu duka 3,000. 3,000 ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tura domin su je su ɗau fansa game abin da ya faru. Amma ku ji da kyau, mutanen da suka tare su daga Nasara Rum 100,000, Masihai na Rum 100,000, su kuma nawa? 3,000 musulmai. Sannan ba wai shi kenan ba, akwai kuma Nasara na Larabawa, Masihai na Larabawa, su ma adadinsu 100,000. Haka suka haɗu 200,000 suka yi muwajahan musulmi wanda su adadinsu duka 3,000.
3,000.
Kaga adadin in ka kalle shi yanzu zaka ce wannan me zai faruwa? Musulmi za su afka kansu cikin halaka.
Sannan gafata malam, ita daular Rum tun asali kafin ma zuwan musulunci daula ce mai ƙarfi, don haka duk wani tanadi na yaƙi da abin da ake buƙata na ƙila sojoji, irin training na sojoji da sauransu, da dukkan abin da yaƙi yake buƙata, daula ce sananna babba.
Sosai sosai sosai
Don haka banda ma adadin wannan kanshi shi ma abin dubawa ne.
sosai. Shi kankan shi banda ma adadin shirinsu na yaƙi sosai. Haka ne sosai gafata malam. Sai ya zamo kenan wannan adadin da wannan ƙarfin nasu, musulmi sun ga cewa lallai an fi ƙarfinsu a wannan lokacin. Amma ƙarfi ɗaya ne yake taimaka musu, shine ƙarfin imani.
Na'am.
Saboda suna tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi irin wannan makammacin irin wannan yaƙin. Misali in ka duba irin yaƙin Badar da sauransu, wanda adadin musulmi kaɗan ne, amma kuma saboda ƙarfin imaninsu suka iya su daure su yi jihadi, wasu su yi shahada, kuma a ƙarshe a ci nasara. Saboda haka nan sahabbai a wannan lokacin suka cewa suna iyawa.
Na'am.
Dan ma wasu sun ce ya kamata su aika, a yi maza a aika a gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a ce fa mutanen da muke tunkara a yanzu adadin su ba wai ya linka mu ba ne, ya lallinka mu ne.
Na'am.
Yaya za su yi? Amma da yake gwarazan da aka aza domin su jagoranci yaƙin Gwaraza ne masu tsantsan imani.
Na'am.
Suka ce lalle su sai dai su yi muƙabala waɗannan rundunai, sai dai a fafata, sai dai a fafata.
Sai dai su fuskance su.
Tunda ma'aiki ya aiko su, to shi kenan.
Na'am.
Kun ba su ɗauki kansu ba cewa wannan abka makai ne za su cikin halaka ba. Sannan kuma daga bayan ma irin wannan waƙayar, kamar yadda muka gani, wasunsu sun fara ba da irin wannan misalin a ce ai wane ya faɗa cikin su, saboda haka kenan ya faɗa cikin halaka. Mun je da sahabin da ya maida masa raddi ya ce ko alama ku bar ma kawo irin wannan tunanin, saboda umarni ne, aiki ne suke yi na Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Wanda yake aikin Allah yana jiran sakamako daga Allah, kai dai me zaka ce mishi ya faɗa cikin halaka?
Na'am. Na'am.
Mu karanta cikin Asadul Ghaba.
To gafata malam, wannan da kuke so ku karanta mana ruwaya ɗin da yake lokacin tafiya hutu yayi, ina ganin mu bari idan mun dawo hutu sai ya zama sai a ɗora daga ita wannan ruwaya ɗin.
Na'am. To Allah ya ba mu iko mu sake dawo.
Na'am, muna godiya sosai.
Amin ya.
Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu masu girma, muna muku barka da dawo daga hutu. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga ta malam, muna muku barka da dawo daga hutu.
Barkanmu da wannan lokaci baki ɗaya.
Na'am. To malam, kuna ƙoƙarin karanta mana ruwaya daga littafin Usdul Ghaba, wanda ina tsammanin littafin Ahlus Sunna ne nake tsammani.
Na'am sosai.
So sai ya zama lokacin tafiya hutu yayi, insha Allahu malam sai ya zama kun karanta mana ruwaya ɗin kuma.
Yawwa, insha Allah kenan muna iya shiga kai tsaye cikin wannan littafi.
Na'am.
Kuma ana iya nuna ma masu kallon mu da sauraro ga littafin.
Ya zama an haska mana littafin. Na'am. Na'am.
Littafin Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, wanda ma'aruf ɗin sunan shi, shi wanda ya rubuta littafin, ma'ana sunan da aka sani da shi shine Ibn al-Athir.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sunansa Ali bin Mahmud al-Jazari, wanda aka fi sani da Ibn al-Athir.
Na'am. Na'am.
To muna iya in mun samu wannan littafi wanda Daru Ibn Hazm su ne suka rubuta ko kuma suka yada wannan littafin.
Na'am.
Mu duba shafi na 225 bisa kan hadisin Al-Harith ibn Umair al-Azdi. Wannan sahabin shine wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura, shine wanda ya aika, kuma shine wanda suka kashe.
Na'am.
Ga wanda ya kashe shi kamar da ya zo muna gani hadisi na 939 ko 29.
Na'am.
In muna gani da kyau ta yi da 39 ko?
Na'am.
Ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi kitabihi ila Sham. An aika wannan Harith
Na'am.
dan Umair zuwa ina?
Na'am.
Zuwa Sham, ila malaki Rum wa qila ila malaki Busra.
Na'am.
فعرض له شرحبيل ابن عمرو الغساني فأوثقه رباطا، ثم قدم فضربت عنقه صبرا، ولم يقتل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول غيره. فلما اتصل خبره برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث البعث الذي سيره إلى مؤتة، وأمر عليهم زيد بن حارثة في نحو 3000، فلقيتهم الروم في نحو 100,000. Su ɓangaren Rum 100,000. Abin da ya faɗa a cikin wannan riwaya cewa shi Harith ɗan Umair al-Azdi an tura shi.
Na'am.
To da aka tura shi sai kai Shurahbil ka haɗu da shi. Da ya haɗu da shi sai ya kama shi, ya cafke shi, ya ɗaure shi ɗaure mai tsanani, sannan kuma ya dinga sa a mishi azaba, ya dinga bugun shi musamman ga wuya a hankali a hankali, shine sabran, kamar kana azabtar da mutum bawa ta yadda ba za ka kashe shi da sauri ba, sai ya azabta, ya cutu, sai ya ɗanɗana azaba.
Sai ya ɗanɗana azaba.
Hakan da ya faru sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya samu labari. Wannan shine asalin abin da ya faru. Ma'aiki ya tura shi ne ya je ya isar da saƙo, ya kira su zuwa musulunci. Amma me suka yi? Ko in ce Shurahbil ɗin ga me ya faru? Sai ya kame wannan Ma'aikin na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ana ɗan saƙon manzon Allah
ɗan saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kashe shi, kuma kashi mai muni. To wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tura mutane zuwa Mu'ta, ya sa jagorori guda uku, amma nan ya faɗi jagora guda kawai.
Zai zama malam sun shelanta yaƙi kenan, tunda an aiko da ɗan saƙo an kashe shi.
An kashe shi.
Sun shelanta yaƙi ne.
Eh mana, kuma wannan yana nuna kenan dama sun shirya ma yaƙi. To sai dai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai ya tura mutane kaɗan. Duk da a wannan lokacin ma'aiki kamar ya tura da yawa ne, ya tura mutane da yawa, 3,000. Amma su mi suka yi? Ashe sun yi shiri da jimawa. Su daman shirye suke, suna jiran irin haka ta faru. Kawai sai suka taso da runduna har 100,000. Kuma su ma 'yan uwansu waɗanda suke addini ɗaya, kiristanci iri ɗaya, na daga Larabawa, a maimakon su yi kishin Larabawa waɗannan wanda suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai suka yi kishin waɗanda suke addini tare da su. Ma'ana ga wanda kuke halshe guda, sai suka taimaka ma wanda suke addini guda, tunda al'amarin addini ne. Su ma suka taso da runduna 100,000. Shi ne ke cewa an aza Zaid bin Haritha shi ne a matsayin jagora. Wannan mutum yana daga cikin Qurayshawa wanda za mu gani nan gaba cikin littafi wanda zai zo nan gaba. Aka aza shi a matsayin jagora, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa to idan aka kashe shi ya zama shahid, to wanda zai biyo bayan shi shine Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Imam Ali alaihi salam, wanda ake ce ma Ja'far at-Tayyar, wanda zai yi gwagwarmaya a cikin wannan yaƙin da suka ta. Yana daga cikin mutanen da suka ga lalle lalle suna iya su yi aikin da ma'aiki ya aiko su, kuma har sai da suka ga shahada. Yayi gwagwarmaya da hannun shi na dama yake kashe maƙiya, sai da suka sare mai hannun shi, ya koma takobi ya koma ya ɗauke shi da hannun hagu. Shi ma haka na aka sare mai wannan hannun. Shi yasa ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labarin abin da aka gaya mashi cewa shi ho Ja'far ɗin nan, shahidin nan, to Ja'far Tayyar ne. Ma'ana Allah ya hore masa wasu fuka-fukai a cikin aljanna, shi yasa aka same Ja'far Tayyar. To shine aka ce ya zamo jagora, da wasu na cewa shine jagoran farko, amma dai yanda ya zo a cikin aksari musamman ɓangaren Ahlus sunna cewa shi shine jagora na biyu. Idan Zaid bin Haritha ya yi shahada, sai ya zama shine Ja'far na biyu, jagora na biyu. Baya gare shi sai Abdullahi bin Rawaha, shine zai zama jagora na uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa wannan shirin, amma saboda an yi musu fasha'a, an yi musu me za mu ce da Wasu bazata, sai ya zama rundunar da ta tunkari musulmi tana da yawan gaske, saboda kamar shiri suka yi so suka yi su dishi hasken musulunci, su yi maganin addini a zatansu, shi suka yi wannan shirin.
Bazata kenan.
To dukkan jagoran nan guda uku duk sai da suka yi shahada. Abin har ya gangaro har ya kai zuwa Khalid bin Walid. Amma a ƙarshe dai sahabbai da yake an fi su yawa, wasunsu gudu suka yi suka dawo. Har ma ya kai wannan al'amarin yasa wasu ana ce musu furrar saboda sun gudu. Wasu na cewa lalle mu ba za mu gudu ba, sai dai a kashe mu.
Wasu kuma shahada.
Sai dai su yi shahada. Wasu kuma suka ce a'a, tunda adadin ya yi yawa, su sai dai su iya koda su gudu su je su gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ga irin abin da yake faruwa, suka dawo. To shi yasa waɗanda suka dawo daga cikinsu har ma mutane suka zanki ce musu farrar farrar. Ka duba akasin yadda mu muke tunani a yanzu.
Ko masu haifar da Cewa
Masu shubha. Yawwa, magana ai muna magana dama masu tunanin su masu shubha. Tunaninsu da suke cewa abka kai ne cikin halaka. Ga shi nan akasin haka shine ake zargi, ba wai wanda ya yi shahadin ba. Har sai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kai ga taimaka musu, saboda ya san cewa sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi iya ƙoƙarinsu. Saboda haka nan sai ya ba da labarin cewa su waɗannan ba farrar ba ne, kurrar ne, masu yawan kai farmaki ne. Sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kai farmaki, abin ya fi ƙarfinsu ne. Saboda haka nan a barce musu farrar. To mun ji a cikin wannan riwaya gashi 100,000 na daga mutanen Rome suka tunkari 3,000 kawai.
Daga ɓangaren musulmi. To mu karanta a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, shi ma ga bangon littafin ana iya nuna mamu ko a nuna mu masu kallo.
Za a nuna mana littafi ɗin.
Littafin wanda littafin Al-Asqalani, ga sunan shi nan wurin. Ba sai mun karanta duk abin da ke can sama ba, duk yabo ne ake gare shi.
Zai zama littafin Ibn Hajar ne kenan.
Al-Ma'ruf
Zai zama na Ibn Hajar ne littafin ko?
Ibn Hajar.
Na'am.
Ana ce mai Al-Ma'ruf bibne Hajar. Ga sunan shi kuma ana ƙara can sama ana ce Al-Asqalani. Mujalladi na farko kenan. Shi wani littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Al-Asqalani. Za mu iya dubawa cikin mujalladi na farko, shafi na 299. Shi ma a nan wurin, duk da cewa wancan ya kawo jagoran da aka aza, amma shi ne ya dai ƙara faɗa mamu haƙiƙanin abin da ya jawo wannan yaƙin, ba tare da ya mamu ishara akan suwaye jagorori da ya faɗa ba. Saboda kenan za mu iya karanta da sauri mu tega inda za mu kawo sunayensu mu ji. Nan rawal Waqidi an Umar ibn al-Hikam qal بعثه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وأكي نفي الحارث ابن عمير الأزدي أن توراشي إلى ملك بصرة بكتابه، فلما نزل مؤتة عرض له شرحبيل بن عمرو الغساني فأوثقه رباطا وضرب عنقه صبرا، ولم يقتل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول غيره. Ba a kashe wani banda wannan ba, shi dai ne da farko abin da ya faru shi kaɗai aka kashe. To tunda ɗan aiki ne kuma da saƙo aka tura shi, an hana shi ya kai saƙon, kaga wannan ba ƙaramin isar da nunin shirin yaƙi ba ne. Kenan duk wanda ya tura, aka turo mai saƙo, ka kashe mai saƙon, ka nuna mi? Ka nuna kai shirye kake ka yi yaƙi, ba shirye kake ba ku tattamna ku ga meye mafita. To falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-khabara ko al-khabaru, tun da labarin ne isa gare shi, ba'atha al-ba'atha ila Mu'ta. A lokacin ne ya tura aike zuwa Mu'ta, a inda abin ya faru, yaƙi ya faru ana. To mun ga a nan wurin ga su waɗanda yaƙin ya faru da su, musulmi adadinsu da kuma waɗanda suke kafirai adadinsu. A cikin Siratun Nabawiyya, wanda shi ma gaban gwan littafin hamma an fara nuna mamu na Ibn Hisham, dukansu kuma wannan littattafai da muke karantawa na Ahlus Sunna ne. Wanda shi ma littafin in mun samu wannan taba'a ɗin ta Darul Kitabil Arabi wanda suka yaɗa shi, to zai yi daidai da shafin da za mu nuna cikin juz'i na 4, shafi na 27, gashi ƙasa 27. A nan wurin ya kawo sunayen shahidan da suka yi shahada a wannan yaƙi na Mu'ta, don mu ƙara tantancewa, mu ƙara tabbatawa, mu ƙara ganin kamannin wannan waƙi'ar da ita da waƙi'a ta Karbala. Ga waɗanda suka yi jagoranci wannan kuma suka yi shahada, daga cikinsu akwai Ja'afar, ɓangaren kenan Ƙuraishawa. Thumma min Bani Hashim akwai Ja'afar ibn Abi Talib, kamar dai faɗa radiyallahu anhu. Sannan wa Zaid bin Haritha, wanda shine kamar da magani can farkon ma wanda aka ba jagorancin ya jagoranci musulmi a wannan lokacin, Zaid bin Haritha radiyallahu anhu. Sannan min Bani Adi ibn Ka'ab akwai Mas'ud ibn al-Aswad, shi ma yayi shahada, bin Haritha bin Nadla. Akwai min Bani Malik bin Hisl, Wahab bin Sa'ad bin Abi Sarh, shi ma yayi shahada. Daga cikin mutanen Ansar, mutanen Madina, thumma min Bani al-Harith bin al-Khazraj akwai jagoransu wanda aka sa bayan Ja'far at-Tayyar yayi shahada, shi ya kamata ya riƙe jagoranci, kuma hakan yayi, ya riƙe wannan jagorancin. Sunan shi Abdullahi ibn Rawaha. Sannan akwai Ubad bin Qais, shi ma yayi shahada a cikin wannan yaƙin. Saboda haka kenan ya ci gaba da kawo abin ga shahidan da suka yi shahada a cikin Komandodi, har aka kai ga wanda a ƙarshen wanda ya riƙe raye shine Khalid bin Walid.
musamman kwamandoji wanda za a ce.
To wannan waƙi'a ta nuna mu haƙiƙa ba wai abkawa ne ake yi ba A cikin halaka. Yin hakan bin umarni ne na ma'aiki. Yin hakan menene? Bin umarni ne na ma'aiki.
Bin umarnin mai.
Kamar yadda Imam Hussein alaihi salam ya nuna mamu bin umarni ne, ta yi ban ma kawo muhallin shahid a abin gaba a cikin littattafai inda yake cewa an umarne shi, amma a yau za mu kawo. Can mun gani cewa ya sanar da shi, yana mai bushara cewa akwai makamai da darajoji za ka kai gare su, amma sai in kayi wannan aikin.
Na'am.
Kana da daman matsayinka, amma akwai wasu matsayoyi da aka baka, wasu darajoji, wasu makamai da aka baka, aka yi matanadi, amma sai in kayi wannan aikin da ke gabanka.
Aljanna kuma. Na'am. Na'am.
Kuma ya yi, saboda haka ya kai ga wannan matsayin. To amma a nan a yau za mu ƙara gani cewa umarnin shi, idan muna da littafin Maqtal al-Hussein na Ibn Tawus, wanda littafin ma'aruf ne na Ibn Tawus, wanda Mu'assisatul Alami, ana iya nuna mu gaban gwan littafin Mu'assisatul Alami lil Matbu'at, Beirut, Lubnan.
Na'am. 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 Za mu so a karanta, a nuna mana littafi.
A nuna mamu ko a nuna ma masu kallo wannan littafin idan suna da shi.
A nuna, za mu so a nuna mana wannan littafi.
Ga farkon shafin wannan littafin.
Na'am.
To ga riwayar da ya zo da ita shi mai wannan littafin, wato Ibn Tawus.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu mun shigo wani ɓangare, mun shigo ɓangaren mazhabi na Ahlul Bait alaihi wasalam, wanda yake ba mu shaidar cewa ga abin da ya faru.
Na Ahlul Bait alaihi salam.
Gashi Imam Hussein alaihi salam ya sarraha ma da yawa daga cikin sahabbansa wanda suka yi ta nakalto maganganunsa lokacin wannan tafiyar tashi, ya yi ta sanar da da yawa daga cikin sahabbai. Shi yasa ke cewa qala ruwatu hadith al-Husayn, da yawa daga cikin ruwatu na Imam Hussein wanda suka rawaito abin da yake faɗa mamu, koyarwar da ya taimamu kafin yake yin shahada, sun rawaito.
Na'am. Na'am.
Daga cikinsu akwai Al-Walid ibn Utba, akwai Marwan.
Na'am.
Suke faɗa, suke cewa falamma kanal ghadatu, ga abin da suke faɗa dan mu ji umarnin da yake cewa ma'aiki ya bashi.
Na'am.
Mu ƙara tantance cewa Imam Hussein alaihi salam aikin da yi ya san abin da yake yi, umarni ne aka bashi.
Na'am.
To nan ake yake cewa falamma kana al-ghadatu tawajjaha al-Husayn alaihi salam ila Makka li thalathin mudiyin min Sha'ban sanat 60. Yake cewa Imam Hussein alaihi salam lokacin da ya shigo Makka,
Na'am.
da ya baro Madina kenan, lokacin da ya shigo Makka yana zowa ya zo ya tarda, ko mu ce ya shigo cikin Sha'ban, 3 ga watan Sha'ban.
Na'am.
3 ga watan Sha'ban, hijira tana 60, yani ƙarshen shekara hijira tana 60.
Na'am.
To lokacin da ya shigo cikin Sha'ban sai ya tsaya a cikin Makka saboda ya ƙara ganin yadda yanayi zai ba da. Saboda haka nan a nan cikin Sha'aban, a nan cikin Makka yayi Sha'aban, sauran kenan Sha'aban, a nan ciki kuma yayi Ramadan, yayi Shawwal, yayi Dhulqa'ida har ƙarshe.
Na'am.
To shine yake cewa fa aqama biha baqi Sha'ban wa shahru Ramadan wa Shawwal wa Dhulqa'ida. Qal, shi wannan rawi Marwan da kuma Hawalid ya faɗi wannan da sauran wanda suka ruwaito suka nakalto min maganganun Imam Hussein alaihi salam, suke cewa qala wa ja'a Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya zo ridwanullahi alaihi, sai Abdullahi ibn Zubair
Na'am. Na'am.
wanda mun ji labarin shi,
Wanda su ukun nan gabaki ɗaya Muawiya ya ishara ga
wanda yana cikin ukun nan da Muawiya ya ma Yazid wasiya, shi cewa aka yi idan ya haɗu da shi kar ya raga masa.
Yazidu cewa lallai Wanda abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam irin yanayin ma'ana kaifiya, irin yanayin yanda ya hana a kisan hattana cewa hattana mahaukacin kare ba a mai masla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wannan addini ne. Amma kuma a wannan lokacin abin da shi kamar yadda kuka karanta mana cewa abin da Muawiya yake mashi dan shi wasiya cewa in ya kama Abdullahi bin Zubair ya mai irin wannan kisan.
Muawiya ya Umar ɗan shi Yazid ya neme shi duk ma inda yake don ya yi mashi aikin, ya aiwatar da wasiyar da aka sa shi ya yi, ya kacantana naman shi. Shi wannan daman ya faɗa, amma wanda bai ba faɗa shi ma a yi ba, tuna daman shi wannan ɗan nasa Sakaran ɗa ne, daman ba biyayya yake ga Allah subhanahu wataala ba, wata daraja ya sani ga gidaje masu daraja ba irin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Umarnin ma da aka masa ne ya kula da Imam Hussein alaihi salam yayi, shi ma kuma bai ƙyale shi ba.
Mm.
Saboda haka kenan wannan wasiyar da aka masa bai aiki da ita ba.
Mm.
Kun ga Abdullahi ibn Zubair kenan yana daga cikin waɗanda suka tare Imam Hussein alaihi salam, ga abin da za su yi mashi ishara akai.
Mm.
Fa ashara ilaihi bil imsak, sai suka nuna mai daga nan ya tsaya, kar ya tafi ko ina,
Mm.
kar ya tafi, ya tsaya a Makka ko kuma ya tsaya a Madina, ya koma a Madina.
Ya tsaya a Makka kenan? Mm. Na'am.
Shi dai kai ya ci gaba da tafiya, ya tafi wajen ansar ɗin shi wanda sun yi alƙawari za su taimaka mishi.
Kai ya tafi Kufa ɗin. Mm. Mm.
Sai Imam Hussein alaihi salam ga abin da yake faɗa, yake cewa faqala lahuma inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad amarani.
Na'am.
Ga magana da muke faɗa,
Mm.
amarani, manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarne ni.
Mm. Mm.
Kuma mu muna fahimta duk wancan maganganun da makaranta na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san da waqi'ar, kuma bai hani akan ta ba, kuma ya ta tashwiqin shi, ya ta kwadaitar da shi cewa yayi wannan aikin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kenan umarni ne ke ba da.
Na'am.
Ashe ma Imam Hussein alaihi salam ya sarraha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi umarni, kuma tunda ya ce haka nan ba zai taɓa ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ƙarya ba. Ma'aiki ya bashi umarni, ya ce fa amarani bi amrin, li ya bani umarni in yi wani aiki ne. Sai ya ci gaba a shafi na gaba yake cewa wa ana madin fihi, ni kuma ina akan wannan tafarkin, sai na aiwatar da abin da kakana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bani umarni. Kun ga kenan a nan wurin mun ga dalilin da ya samu ke cewa Imam Hussein alaihi salam umarni ne ya samu, kamar yadda waɗancan su ma wanda suka yi yaƙin Mu'ta su ma umarni suka samu.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka nan ba wanda zaka ce ma ya afka ne cikin halaka.
Cikin halaka. Mm.
Akasin yin hakan ne shine afkawa cikin halaka.
Mm. Shi ne jefa kai cikin halaka. Na'am.
To a nan wurin muke cewa saboda mun kawo ƙarshen bahasin yanzu, muna son mu yi khulasa abin da duk suka faru.
Mm. Mm.
A nan khulasar da za mu yi ita ce akwai khulasa guda
Na'am. Na'am. Mm.
8 wadda za mu zo da ita a taƙaice.
Na'am.
Khulasa guda 8.
Mm.
Ita ma an so ana iya nunawa a taƙaice mutane su gani.
Na'am.
Akan raddin shuba da ya faru, gashi abin da muka rubuta khulasa duk bahasin da ya gabata.
Mm.
Na farko shine sanarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi na cewa za a kashe jikan nan nasa tun lokacin da aka haife shi, aka bashi labari, shi ma ya sanar, sannan kuma bai yi hani ba.
Mm.
Wannan dalili mai ƙarfi da yake nuna cewa abin da zai faru nan ba wai auka ba kai ne ba cikin halaka.
Na'am.
Dalili na farko.
Na'am.
Sannan mu dalili na biyu, Imam Hussein alaihi salam ya kasance umarni da aka bashi kamar yadda muka gani a yanzu nan mun karanta cikin maktal na Imam Hussein wanda Ibn Tawus ya zo da shi.
Mm.
Umarni ne aka bashi, saboda haka nan wanda aka ba umarni ba zai taɓa zama ya abkawa kai cikin halaka ba ne.
Mm.
Sai na uku,
Balma akasin haka, idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni in mutum bai aikata ba, wannan shine jefa kai cikin halaka ai.
shine jefa kai, akasin haka shine jefa kai cikin halaka.
Mm. Mm. Mm.
Sai abu na uku, Imam Hussein alaihi salam ya kasance daga a'imma masu tsarki, a'imma guda 12. Ko ba kwai mun ɓangaren Shi'a, tunda yana daga cikin a'imma, ba ka zo mashi da tambayar wai me yasa yayi kaza, sai dai ka koya.
Mm. Mm.
Koya ake son kai, yayi ka koya, ba wai ka ce me yasa yayi ba.
Mm.
Mu ba mu iya ma Imam alaihi salam ta'ayinin mu ce ga abin da ya kamata ka yi.
Mm.
Su ma waɗanda kuke ganin muka karanta wasu suna bashi umarnin ko kuma suna bashi shawara ya koma ko kare yayi kaza, a ganin su ba imami ba ne ba.
Shi ba imami ba ne ba. Mm.
Da sun san imami ne wanda a lokacin shi ne ya cancanci a yi biyayya gare shi, zancen ka ce mishi ai akwai waɗanda ba su ce mishi komai ba, su sai dai su yi biyayya kawai ya ce ne a aiwatar, don sun san shi ne jagora.
Mm.
To shi yasa tun da shi ya kasance daga cikin jagorori da shugabanni, kamar yadda mu saurara da kyau mun yi ishara akan wannan da ya gabata, shi yasa khulasa ce ne muke kawowa.
Na'am. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wasu ruwayoyi ya yi ishara akan cewa shi yana daga cikin shugabannin samarin aljanna, ko ba ka ne ba?
Na'am.
Akan riwayoyi mutawatirai sunna da shi'a.
Mm.
Yanzu wanda yake shugaban samarin aljanna zai yi wani aiki, ka yi zaton cewa aikin da zai kashe wata ne?
Ah.
Zai kashe ga halaka ne? Shi a sanarwa da tauƙi'i da tantancewa
Ma'ana stamfi daga Sallallahu alaihi wasallam.
daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa shi tabbas dan aljanna ne. Kuma ba ma dan aljanna ba, daga cikin matasan aljanna shi shugaba ma ne, yana daga cikin shugabanni.
Shugaba. Na'am.
To za ka yi zaton cewa aikin da zai kuskure ne, in dai har ka fahimci tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam?
Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba.
To ka gani, ko da kuma wani zo maka da irin wannan shubahi, in dai har ka san waye Imam Hussein alaihi salam, za ka tunkuɗe ka ci kaya wannan shirme da kake faɗa, wannan shubha da kake zuwa da ita ba zai taɓa mu yi tsammanin ta ga Imam Hussein ba.
Ta ci karo da maganan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta ci karo da maganganu da yawa ma na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wanda ya faɗa dangane da shi Imam Hussein alaihi salam da kuma ɗan uwan shi. Mun taji ya yi ta faɗa game da su, su wane ne su kafin ya bar duniya, ya yi ta faɗa mamu. To waɗannan za ka yi zaton cewa za su afka kansu cikin halaka? Ka gani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka kenan wannan shubhai shi yasa muke cewa sai dai wasu daga cikin Ahlus sunna su zo da ita, amma wanda suka san da wannan matsayin nasu ba ma ya samu mashiga a cikin kwakwalwarsu ne, balantana ya tsaya su saurare ka, ba su buɗe kunnen su, balantana su sami saurare mai wannan shubhai, ba su saurare.
Saboda gafata malam, wannan shubuhan kamar mutum yana warware maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ne, wanda kuma in mutum zai warware maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar ba haka take ba, to ina kuma imani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da shi.
Barakallahu fikum. Yawwa, shikenan, an aje shi gefe kenan.
Na'am.
Haka ne sosai, saboda kenan kamar gaba ɗaya ka rusa duk maganganun da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa game da su.
Sannan kuma rusa maganar Manzon Allah da rusa shi kuma yana komawa ga shi kanshi Allah subhanahu wa ta'ala da addini gabaki ɗaya.
Ƙwarai, daman ka taɓa ma'aiki ka taɓa Allah.
Na'am.
Ƙwarai. To haka ne wannan shubahai, kun ga a nan ma ko wannan abu na uku wanda mun taɓa ishara kan shi yana ƙara nuna mu cewa wannan shubha ba ta samu wuri, kamar ma wanda yake faɗanta ya jahilci addini, ya jahilci bayanai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, bai san akan suwa yake magana ba. Shi yana ganin yana iya ba da nazarin shi, kamar da waɗancan wanda suka yi zamani tare da shi ba su gane matsayin wasu daga cikinsu, ba su gane matsayin Imam Hussein alaihi salam, sun san ki ba shi shawara su ce ko yayi kaza ko yayi kaza. To ire-iren su ne har yanzu gani suke suna iya ba wannan imami jagora shawara, ba su ganin wane ne shi.
Na'am.
Amma daɗin abin a wancan lokacin akwai da yawa daga cikin sahabban da sun san matsayin Imam Hussein, sun san wane ne shi, kuma sun san koyi ya kamata a yi da shi. Wanga wasu tsirarrun mutane ne waɗanda muka ji har ma suke ƙoƙarin su ba shi shawara su ce ko yayi kaza, shi ma kuma gani suke yi kar ya kai kan shi ne a kashe shi, saboda tsoron su suna jin yadda suke jin tsoron mutuwa, suna ji mashi shi ma tsoron mutuwa. Alhali shi mutuwa a wurin shi, kamar yadda ya faɗa masu, ya ta nuna masa, mun karanta cikin ruwayoyi wanda suka gabata, wanda ya nuna masu shi bai ganin mutuwa sai dai sa'ada, sai dai wadata. Saboda rayuwa da azzalimi yana ganin ta mi abu ne wanda yake abin zargi, ko ya kamata a zarga, ko da ke neman ku rayu tare da waɗannan irin wannan mutanen, ko ya kamata in ma nasiha, ko ya kamata in ma wa'azi, ba ku kuma nasiha ba ku ce mani kai ɗin yi kaza.
Na'am. Lallai kuwa.
Kun ga wannan kenan mataki na uku.
To, gafata malam, da yake dai lokacin tafiya hutu ya yi, za mu je hutu. Idan mun dawo, in ba mu kafin mu sami kira sai ya zama ku yi da samun wannan bayanai.
Sai mu kammala sauran khulasar da muka shirya, wanda ita ce dalilin abin da za mu iya rufe wannan bahasin da shi, wannan shubha da ita, sai kuma wata shubha idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko.
Eh, to muna godiya. Na'am. Na'am. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layin wayanmu, ya zama akwai mai kira ko tambaya wanda zai yi ko kuma wani mudakala ko kuma masu turo saƙo, insha Allahu za mu karanta. Za mu je hutu sai mun dawo. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka dawo daga hutu, kuma kamar yadda na faɗa cewa layin wayanmu a buɗe yake, sannan za a iya turo da saƙo, shi ma za a karanta insha Allahu. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi zuwa ga malam Kafin mu samu mai kira. Allah shi kata malam, muna muku barka da daga hutu.
Barkanmu da sake dawowa.
To malam, kuna mana bayani dangane da khulasan bahsi din gabaki ɗaya.
Na'am.
Sai ya zama lokacin tafiya hutu yayi, to kuna iya ku irasa mana, idan kuma mun samu mai kira sai ya zama mun saurare su.
To insha Allah, insha Allah.
Na'am.
A cikin khulasan mun ga dalili guda uku, yanzu muna cikin dalili na huɗu wanda mun ce dalilai guda takwas ne a jimulce wanda suke ƙara nuna mamu cewa wannan shubha wadda ake zuwa da ita da cewar Imam Hussein alaihi salam ya afka kansa ne cikin halaka kuskure ne.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda dalilan nan ƙaƙƙarfa guda takwas. Na hudun shine duba wadda za mu yi cewa Imam Hussein alaihi salam ya tafi ne shi wurin mutanen Kufa da suka gayyace shi ya zo.
Na'am.
Shi yasa ya tafi da iyalan shi da yaran shi da sahabban shi.
Na'am.
Amma ba ya tafi mai dan yaƙi.
Na'am.
Bambancin waccan misalin da muka ba da na yaƙin Mu'ta, su sun tafi ne yaƙi.
Na'am.
Amma shi ba yaƙi ya tafi ba.
Na'am.
Kenan wanda bai tafi yaƙi ba yaushe za a ce mishi wai ya afka kanshi cikin halaka?
Na'am.
Na'am, ta ya tafi ya yi shirin yaƙi. Wannan wata ma'ana ce daban. Ya tafi ne ya haɗu da ansar ɗin shi, idan ta kama su nan gaba su yaƙi su yaƙi. Amma ba wai ya tafi ba ne ba ya haɗu da mutanen Yazid. A'a, su ne suka tare shi. Su ne suka tare shi. Alhali su ne ma kuma a dalili na biyar suka yi abin da zai fito daga Makka.
Na'am.
Kamar yadda suka yi abin da suka fito da shi daga Madina.
Na'am.
Suka yi abin da ya fito daga Makka. Ai mun tuna inda muka karanta dalili na biyar. Mun karanta cewar Yazid ya ba Utuba ɗan uwan baban shi umarnin cewa ya zo mashi da saƙuna.
Stop.
Na ɗai ya sanar da shi waɗanda suke tare da su da waɗanda ba su tare da su.
Na'am. Na'am.
Tare da wannan yake cewa wal yakun ma'al jawabi ra'asul Hussein. A cikin jawab ɗin da
Tare da wannan jawabin na waɗanda suke tare da su don da ba su tare da su a haɗo mai da kan Al'imam Hussein alaihi salam.
a haɗo mai.
Subhanallah.
Kenan ya ba da umarnin a kashe Imam Hussein. A cikin amali li Sheikh Saduq mun karanta wannan. Ya ce a zo mai da kan Imam Hussein alaihi salam. To kaga wannan kenan me yake yi, me yake nufi? Imam Hussein alaihi salam ya zama ana bibiyar sa ne, ya zama ana neman sa ne.
Na'am.
Har ya zama ma a cikin Makka da ya zo ya ji da yawa wasu daga cikinsu me suke faɗa? Suke cewa uqtuluhu. A cikin Makkan ma uqtuluhu walau kana muta'alliqan bi astaril Ka'aba.
Na'am.
Ku kashe shi ko da yana ya liƙe ma
Yana riƙe da abin nan labulayen Ka'aba.
na'am, ko da yana liƙe gare su,
Subhanallah. Ko da ya lulluɓa da su, ya rufe da su.
ko da ya kama su yana tun da wuri ne wanda an san shi, man dakhalahu mi kana amina.
Kana aminan.
To amma su a wurinsu saboda su fasidai ne, fasikai ne, su kuma waye shigo za su iya kai mashi hari. Imam Hussein ganin haka nan saboda ka a ci mutuncin Ka'aba a dalilin shi ya bar Ka'aba. Ka ce yana iya tafiya Yaman, a can ma za su bi shi. Yana Iraq ma a can suka bi shi. Kenan duk inda zai tafi suna bibiyar shi ne. Ina ne ya fi dacewa inda yake da mabiya wanda suka ce ya zo su shine nan Kufa. Amma ba su bar shi ya isa ba, suka tare shi a nan Karbala. Wannan muna ji kenan dalilin na biyar.
Na'am.
Shi ma ai mun karanta shi. Sai dalili na shida. Imam Hussein alaihi salam bai fito da shirin yaƙi ba. Wannan mun faɗa can ma mun ƙara ishara. Shine dalilin na shida. Bai fito da wannan nihin ba.
Hatta na malam yanayin fitowa shi ya nuna haka, kamar yadda kuka ishara cewa ya fito da mata da yara da ƙananan yara da mata.
Yawwa. Yawwa. To shi yasa a cikin dalili na shidda za mu sanin cewa shi yasa wannan dalilin yasa Imam Hussein ba shi ne ya fara yaƙi ba. Tunda damun ba shi ya fito da sunan yaƙi ba. Su suka tare shi kuma su ne suka fara yaƙi, suka fara kai mashi farmaki. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam nan ya zama dole gare shi kare kanshi. To wanda ya haka nan, wanda ya kare kai, shine za a ce ya afka kanshi cikin halaka.
Allah.
Kaga kenan a dalili kenan na shida. Sai dalili na bakwai na kusan na ƙarshe, ita ce ƙadiyyar da muka kawo misalinta, wadda a yau muka kawo misalin shine na wannan yaƙin wanda ya faru, yaƙin Mu'ta a zamanin ma'aiki, wanda mutanen Rome su 100,000
Na'am.
Suka yaƙi musulmi wanda su adadinsu duka 3,000. 3,000 kawai. Amma suka tare su suka yaƙe su. Haka musulmi suka jure suka yi wannan fafatawai. Kuma ba a ce mishi wai abka makai ne cikin
Kamar yadda wannan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akai, haka wannan ma na Imam Hussein alaihi salam ya faɗa cewa da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne cewa ya tafi wannan shahada din.
Wancan shi ma da umarnin akai. Sallallahu alaihi wa ƙwarai. Tunda dukkansu da umarni ne, dukkansu da umarni ne, dukkansu Allah ya san da aikin, dukkansu kuma yana shirye ya karɓi aikin. To ka kai bai kamata ka zo ka ce wannan aikin ba karɓaɓɓe ba ne, ka ce halaka ce aka kai. Dan ita kalma ta halaka kenan, ka ce ya yi aikin da bai da wani fa'ida, ya halaka, ya ba da rayuwar shi, ya salwantar da ita, ba ta da wani amfani, ya sa ta wurin da bai da amfani. Shi ne ma'anar shi.
Na'am.
Alhali shi su ayyukan da suka yi jihadi ne, aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, umarni ne daga Allah, umarni ne daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaushe zaka cewa?
Sannan malam, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa Allah subhanahu ta'ala ma sai da ya gargaɗi akai cewa fa ba mumini bai da zabi akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hukunci. Abin da Allah ya hukunci ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hukunci akan ayi wannan abun, to mumini bai da zabi akan cewa kuma ya zaɓi wani abu saɓanin wannan zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Saɓanin wannan abu. Ƙwarai.
Na'am.
Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara, cikin wannan ayar ba su da wani zaɓi.
Mm. Mm.
Shi saboda haka kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni, kuma shi Imam Hussein alaihi salam ya bi umarninsa.
Na'am.
Kamar yadda su ma musulman Mu'ta wanda suka yi yaƙi a Mu'ta sun bi umarnin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Alaihi wasallam.
Umarnin ma'aiki kuma kamar yadda muka sani umarnin Allah ne, kuma sakamako ke gare shi, tanadi gare shi na musamman, darajoji ke gare shi.
Mm. Na'am. Mm.
Saɓanin yadda ake son a nuna in ka kai kanka ga hallaka kenan babu wani sakamako a wurin Allah,
Mm. Mm.
kuma babu wata natija a doron ƙasa. Shi ne ma'anar.
Na'am.
Saboda haka kenan a nan ma muna ƙara fahimtar aikin da Imam Hussein alaihi salam ya yi. Wannan makaranta ɗin muna ƙara maimaitawa, makaranta ce wadda ya kamata mu koya daga gare ta.
Na'am.
Ba wai mu zanki mata ishkal ba, ladabi ya kamata mu yi, mu durƙusa mu gaida wannan aikin da yi, ba wai mu zanki nuna aikin bai yi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ba sha'aninmu ba ne. Darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Imam Hussein alaihi salam daraja ce wadda in mun shekara, in duk duniya za ta fito ta ce bai yi ba, tunda dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda ya karɓa, shi ma ya ce abin zai faruwa, ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakan zai faru, da nuna yardar shi akan ya yarda da wannan aiki da yi. Wannan irin jajircewa da kuma da Imam Hussein alaihi salam ya yi, ya bayar da ran shi, kai ka zo ka ce bai yi ba, kaga ba ladabi ba ne.
Na'am.
Ladabi shine duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni mu ma mu koyi, mu bi wannan umarnin, shine mun yi ladabi.
Na'am.
Shi yasa duk wanda muka je na irin wannan to maƙiyin mu ne, maƙiyin addinin mu ne. In kuma an zo mai da ita, an ruɗe shi ne da ita, to mu kora mashi da wannan shubahi, mu ce ba ta tantance wannan shubha ta zanki fitowa daga bakinka ba, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda ya san maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai kamata a ce kana faɗin irin wannan magana tana fitowa daga bakinka ba.
Mm. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
A kora mashi da wannan maganar. Sai dalili na takwas na ƙarshe wanda yake ƙara tabbatar mamu cewa wannan shubha ɗin ba ta da wani asasi,
Na'am.
ba ta da wani ƙarfi, kawai dai saboda ana son a ruɗar da waɗanda suke
A ruɗar da ƙwaƙwalen mutane ne? Na'am.
suna son su karɓi gaskiya, sai a ruɗar da su, ko waɗanda suka ɗan shigo sabin shigowa a fitar da su.
Mm.
Amma ba ta da wani asasi. Dalilin shi ne wannan faɗa da Abu Ayyub al-Ansari ya faɗa, wanda ya shaida mu cewa kuskure ne ma ake, asalin ayar akasin haka ne take nuna, akasin haka ne.
Na'am. Mm.
Ma'ana idan ba a tafi jihadin ba shine an afka kai cikin halaka.
Mm.
Idan ba a yi infaki a cikin jihadi ba, a cikin hanyar Allah ba, shine an afka kai cikin halaka. Amma ba wai a ce ma wanda ya tafi jihadi ba, wanda yake bin umarnin Allah, a ce ya kai kan shiga halaka. Yanzu duk waɗanda suke jihadi Duk waɗanda da yawa yaƙoƙin ma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, adadin musulmi ɗan kaɗan ne akan adadin kafirai.
Na'am.
Mafi yawan yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, saboda su abin da yasa da shirin kuma shiri na imani, shi yasa suke galaba ga kafirai.
Na'am.
Amma mafi yawa kafirai zaka suna tanadin da su so suke lokaci guda su shafi addini. Shi yasa kake ganin suna nemo taimako daga wurare daban-daban.
Kuma wani lokacin ma sukan yi haɗuwa a haɗu wannan duk da ƙila ba suna tare ba ne ba, amma akan haɗu gabaki ɗaya, wannan ya zo, wannan ya zo, kamar yadda ya faru a Ahzab misali, saboda a samu dai a ƙarar da addini ya zama an yi galaba akan addinin musulunci.
A aƙida ba da addini ƙwarai. A ƙarar da addini sosai sosai. Shi yasa suna yo abin nan cikare-cikare za mu cewa su halhaɗo dan dai su ga sun fi ƙarfin musulunci. Daga ko ina za su tattaro.
Ma'ana suna da wani maƙiyi wanda yake mushtarak wanda ya haɗa su.
Tunda wanda ga musulunci shine ya dame su, kamar har yanzu ma irin haka tana faruwa. Har yanzu. Sai gani saboda an ƙi musulunci sai ƙasashen kafirai su haɗu. Tare da cewa tsakaninsu akwai ƙiyayya, tsakaninsu akwai munafasa, kowa yana son ya ga shi ne yake da wani ƙarfi, shi ne ya mallaki wani abu. Amma idan suka tunkari musulunci sai ga sun tunkare shi ne gabaki ɗaya domin su ga sun hallaka musulunci, sun yi galaba a kan shi.
An yi galaba akan shi, an halaka shi.
To wannan sara ce daman ta maƙiya addini. Saboda mu muna kan daidai, saboda mu Allah ya ba mu kyakkyawan addini nashi, shi da ya halicci kowa, addinin gana shi kyakkyawa, sai ya zama falillahi alhamd mu muka karɓa. To su kuma suna ganin za su rasa lahira. Duniya dai suna ganin kamar sun same ta.
Na'am.
To ba su san a samu duniya kuma a samu lahirai. Saboda haka kenan wannan al'ada su ce, wannan sabon su ne. Kullum kaga suna neman su durƙushe. Yuriduna an yutfi'u nur Allah.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tasarraha mu cewa nufin su kullum su ga sun dishe wannan hasken na addinin Allah.
Kuma malam, kamar misali cewa bi afwahihim, hatta na wannan amfani da wannan shubuhan da sunan cewa Imam Hussein ai dan a ƙoƙarin ruɗar da mutane, shi ma ai zai zama ɗaya daga cikin masadik na wannan ayan cewa masu son su zama sun bishe hasken abin nan, hasken Allah da bakunansu.
Da bakunansu ba?
Tunda misali suna yaɗa da bakunansu ko ina cewa ai Imam Hussein alaihi salam ai ya kai kan shiga halaka, 'yan shi'a ne ma suka kashe shi, don haka ba wani abu ba ne ba, da dai shubuhohi waɗanda ake tayarwa.
Da hannayensu da sauransu.
Wannan da zai zama abin nan.
Ko da an ga kana tana da Imam Hussein a ce kai ɗan shi'a ne, kamar ya zama Imam Hussein alaihi salam kawai na 'yan shi'a ne.
Na'am. Na'am.
Sai a yi ta yaɗa wannan shubuhohin domin a ga an jaye mutane daga gaskiya. Saboda ita gaskiyar maƙiya gare ta ne da yawa. Maƙiya gare ta ba za a bar mutum ba. Shi yasa in ka shigo cikin addini ba za a ƙyale ka ba.
Na'am.
Za ka yi ta jin irin wannan shubuhohin, za ka yi ta ji. Amma kai abin da ake so ka gane cikin wagga tafiya taka ta addini akwai jagororinka wanda bai kamata ba su yi wani abu ka kuskure a ciki. Sai dai in bai tabbata ba su suka yi.
Su shugabannin addini ɗin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana.
Su shugabanni kamar yanzu misali bai tabbata cewa Imam Hussein ya yi ba. In an zo an ce ya yi to nan ne zaka ce a'a bai yi ba. Amma ya tabbata ya yi kuma ya san me yasa ya yi. Ka karanci tarihin shi, ka karanci me yasa ya yi, to wani bai isa ya zo ya ce maka ba kuskure ne imamin ka yi. Shi yasa mu har waɗanda su ɓangaren Ahlus sunna waɗanda suke kaɗan daga cikinsu wanda suka yarda irin ga shubuhai, abin da muke ce musu, yadda kuka san jagorori wanda kuka yarda da su ba a cewa me yasa suka yi kaza, to haka nan jagorori waɗannan na Ahlul Bait alaihi salam ba a ce musu me yasa suka yi kaza. Waɗancan ba a ce musu ba, yau da me za a ce ma wa'anga? Waɗanga su ne suka fi ma cancanta da a yi musu, a girmama su, saboda me sun samu yabo ne, sun samu ta'ayini da me za mu ambata da Hausa, kamar an zaɓe su ne, zaɓi suka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma cikakken zaɓi da nassi cikin ruwayoyi wanda sun inganta ko ina cewa su ne ya kamata su zama jagorori. Kenan waɗanda aka fi sani da ruwayoyi ingantattu su ne jagorori, bai kamata ka ce masu me yasa suka yi kaza ba, ko kuma abin da suka yi kuskure ne.
Bai kamata ba. Wasu rubabbin jagorori ma ana girmama su, ba a san a ce musu me yasa suka yi kaza. Balantana waɗanda sun samu zaɓi, sun samu shugabanci,
Sun samu matsayi daga
da matsayi daga Allah subhanahu wataala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga bai kamata ka ce musu wai me yasa suka yi ba. Shi yasa muke cewa asalin wannan shubuhohin zaka same ta imma daga wani ɓangare ne na daga Ahlus sunna, ko kuma ka same ta daga maƙiya, domin suna son su kai sun kawo ciccirewa da rarrabuwa a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine a takaici. Ba mu sani ba ko akwai tambaya ko kuma na'am, in babu kuma na'am.
Zai zama Zai zama cewa misali idan akwai ruwaya misali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa su Ahlul Bait ɗin nan sai Imam Hussein kenan, wanda su ne misali suna daga su ne daga cikin abin nan din Ahlul Bait, su ne amma Ahlul Bait din, Imam Hassan, Imam Hussein da sauran a'imma alaihi salam, cewa kada ma fa ku shiga gaban su fa, saboda shiga gaban su halaka ne, baya ma ka ƙi bin su ma halaka ne.
Alaihi wassalam. Ƙwarai, akwai magana. Ƙwarai. Ƙwarai.
Dan haka dole mutum ya yi abin dan haka mu a wurin mu babu ma'ana wannan cewa wai Imam Hussein alaihi salam ya jefa kanshi cikin halaka da sauransu.
Ƙwarai. Wannan faɗan ita ce kamar yadda ke cewa wala tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Na'am.
Kar ku sanar da su ku ce wai ku yi kaza shine daidai. Shi yasa muka ce waɗancan da suka zankice musu, suka zankice ma Imam Hussein alaihi salam kar ka yi kaza, ko wanda ba san waye Imam Hussein ba alaihi salam.
Cewa me yasa za ka
Su ba suna daga cikin mutanen da ba su san wane Imam Hussein alaihi salam. Suna daga cikin mutanen da ba su san su waye a'imma ba. Suna daga cikin mutanen da in ma sun sani sun manta da irin faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wala tu'allimuhum.
Na'am.
Su wannan jagorori wanda za su biyo bayana, kar ku ce ku sanar da su wani abu, domin kuwa su sun fi ku sani.
Na'am.
Sun fi ku sani. Su malaman ku ne waɗannan, ku koya ne a wurinsu, ba wai ku koya musu ba. Shi yasa su tsakaninsu ne suke iya sha wannan ya sha wajen mahaifin shi, wajen imamin da ke kafin shi, amma ba kai ka zo ka ce ka koyar da shi wani abu ba. Shi yasa duk tambayar da zaka zo da ita tun daga babansu Imamu Ali, farkon wasiyi, zaka same shi kun sani yana yawan faɗa cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Shi ne ƙofar birnin ilimi ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To shi yasa su ba ka shiga gabansu, ba ka shiga gabansu. Ladabi shine in kana neman wanda ya kamata kama ladabi, da ka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Bait, to ka tsaya nan ne wurin ladabi, nan ne wurin gursunawa, nan ne wurin samun ilimin da ba za ka taɓa jin irin shi ba.
To gafta mana da yake lokaci ya karato, ko san bai wuce minti 5 ya rage mana ba, ko akwai abin da za ku rufe da shi dangane da?
Yawa wannan zuwa kamar yadda muka sanar zuwa nan wurin kenan ita wannan shubha ɗin, duk da cewa wala Allah mun tsawaita a cikinta, amma abin da ya sa muka tsawaita saboda za mu yi amfani da dama daga cikin ababen da muka sanar a cikin wannan shubha ɗin, mu gani cewa ashe tana iya warware mu wasu shubuhohi idan muka fahimci raddi na wannan shubhai wadda yanzu ta gabata. To wasu shubuhohin idan suka zo za mu ga mana iya tunkuɗe su cikin sauƙi, za mu tunkuɗe su. Wasu kuma ƙari dai za mu ƙara zuwa da wasu adilla wanda za su ƙara taimakawa mutum ya ji raddin wannan shubha da za ta zo. Saboda haka kenan ita wannan shubha ɗin ta zama kamar wata uwa ce daga cikin shubuhohi wadda mun gabatar da ita ne za ta taimaka mamu ko da a nan wurin mutum ya ji wannan bahasin kawai ya taƙaita da shi.
Na'am. Na'am.
Idan ya ji wata shubha ta biyo ta bujiro ga a'imma alaihi wassalam ko ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai iya tunkuɗe ta ya ce kai, wannan an ce mun fa kar ku sanar da su, su fa su ne suka fi ku sani.
Alaihi wa sallam.
Mun ji fa duk aikin da Imam Hussein alaihi salam ya yi umarni ne,
Kada ku shiga gabansu za ku halaka.
za ku halaka. Na'am,
Kada ku bari su wuce su bar ku ba ku bi su ba, nan ma za ku halaka.
za ku halaka sosai.
Da irin dai ruwayoyi irin cewa su kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda ya bi su ya tsira, wanda ya ƙi bin su.
Wanda bai bi su ba kuma ya halaka. Ruwayoyi suna nan barjat game da Ahlul Bait alaihi wasalam. Gabata malam.
To malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma zuriya albarka. A nan lokaci ya ƙare, za mu tafi. Wannan program ya ƙare ne insha Allah. Muna godiya sosai.
Da irin yadda kuka shayar da mu wa'innan ilimummuka masu girma. To, masu kallonmu masu girma, da yake lokaci yayi, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, muke cewa sai kuma wani lokaci. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.